Bismillah Allah ‘yan uwa, ya rahiman zame mini garkuwa. Tsira da salatin annaba, annaba haske buɗin rayuwa. Alihi da sahabu da ‘yan uwa, su ne jigon ma a rayuwa. Masarautar Dala nake faɗi, ita ce jigon ma a rayuwa.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Juyin Duniya. Shirin da ya saba zuwa muku daga gidan rediyon Dala FM, muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Kayi rawar daga tsalle, kama da marayan kusu, ashe ba kusu ne ba, mutum ne ɗan aljanna, ɗebo ruwa ka bashi, ko bai sha bai watsar, to shi ne yaron malam, ka ji abin da nake nema.
Sarki ya daɗe.
Toro.
Ran sarki ya daɗe.
Martaba, ya ƙoƙari, ya hanya?
Hanya lafiya, lafiya.
Ba a gajiya daga zuwa kuma sai a ƙara dawowa, tafiye-tafiyen nan ba a gajiya, Toro?
Mu na ƙasa yamma ba ma gajiya.
Me yasa?
Kullum cikin aiki muke. Cikin aiki muke. Dan kakanninmu sun aje mana aiki da yawa.
Biri yana kama da mutum.
Kai ma kana cin naman biri ne?
Auzu billahi, sai dai ɓangaren kaji, shanu, talotalo.
Yawwa.
Okay. Biri wannan ya Toro sai kuma na muku addu'a ma Allah ya raba lafiya.
Haka ne. Mun kawo godiya ne
To.
akan wannan yaro nawa Juma da ya zama sarki na Dala ya aure ta. Sai na ce mu kawo wa sarki godiya.
Duk zumunci ne wannan ai.
Haka ne, zumunci ne.
Kwarai, ai muna da kyakkyawar alaƙa da ku.
Kuma na ji daɗi sosai. An ce an ba ta wani abu, wai musulunci.
Eh, a kansa muke, iyaye da kakanni
wani abu. Nake so na gane a hannu aka ba ta musulunci ko a aljihu ta saka ko a riga ta sa.
Toro, babban zance ne, babban al'amari ne. San musulunci shine addini na gaskiya, kuma shine addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu ma a cikinsa muke, ciki muke ta kai kawo da abubuwa. To kaga za dai ku gane nan gaban Allah yadda muna tsoron mu dinga faɗan wasu kalmomin ne kar ku yi saɓo.
Dan na ji akwai abubuwa da yawa ana ta kawo mu, ana ta kawo mu, ana ta kawo mu. Wai Juma yanzu tana tsuguna, tana tashi, tana dadewa.
Sallah ce wannan.
Sallah.
Gaida Allah.
Sallah.
Ka san bishiya ai ko? Akwai mangwaro, yalo, Duk irin wa'annan abubuwan ko?
haka ne.
To kaga ita mangwaro waye, daga ina aka same ta?
Ai zuwa yayi.
Daga jikin bishiya.
Eh, zuwa yayi.
To kai mutum, kai kuma Allah ne yi ka. Kuma
Kakanni na ya haife ni. Kakanni na ne suka haife ni.
Su ma Allah ne yi su.
A'a, kakanni, kakanni.
Eh, to, mun ji. Wannan za mu zo. Za mu zo. Sai kin tuma mana sabo yanzu.
Yauwa. Yauwa. Yanzu ni ma, tunda an kawo mu an ce akwai wani ruwa kwakwa na garin ku na nan. Juma ta sha.
A ba mu ba, ruwan alwala ne.
Ruwan alwala?
Alwala.
Wannan an ce yana da daɗi.
A sosai, sosai.
Juma ta bawa Rantal. Ta bawa Dudu. Wai tun sun sha sun ji daɗi.
Haka yake.
Wai tun da an zo nan Dala.
Sawa sai ka ji sanyi. Martaba sarki.
Haka suka ce.
Haka ne daidai.
Amma ni ma ina nan. Ba daɗe, ba daɗe. Zana zo mu zo wannan kwabanin musulunci na sa aljihu.
Alhamdulillah, ba aljihu ake, a zuciya ake sa shi.
A au.
Me a ƙirjinka nan? Ai zuciya ce ko?
To yanzu sai ka farka mun ciki ka sa mun musulunci.
Ba, daidai ne.
Ai mutuwa kenan.
A ba za ka mutu ba. Ai ba a mutuwa.
Amma mutum zai yi bacci.
Ba abin da za ka yi. Kana zaune za a ɗauka za a baka a sama shi a cikin zuciyarka.
Wannan akwai mamaki.
Ba za ka mutu ba, za ka sha mamaki.
Akwai mamaki. Wannan kun samu safi masu babba fa da za ku sa mutum a ƙirji safi.
Me? Me?
Safi, magani safi mai kyau da za ku sa mutum Eh,
Tsafi kake magana ko ne? A ba kai.
A Ka ce za ka samu a cikin ƙirji.
Ya kamar yaya?
Kuma ba za ka fara
Zai zauna da kwakwalwarka ba abin da za a yi ma, ba tsafi ba ne, taimako ne na Allah. Sarki, a dinga ɗan maganganun da yadda abin nan dai. Wannan duwatsun ku na garin ajiye shi daga wannan makoma. An ce abubuwan suna ta kyau a ƙasarka.
Haka ne, haka ne.
Me yake faruwa?
Kai, wannan ƙasar nawa mun samu abubuwa masu kyau.
To.
Wannan sana so mu yi magana a kai.
To.
Kasan tun da yanzu ka auri wannan yaro nawa. Mun sama siri kayi ko me kake sumunci.
Eh,
Eh, za mu zauna don tattalin arziki na gari na. Zan nuna maka yanda yake.
Yawwa, yawwa, mai martaba, wannan daidai ne.
Dan na san wannan mai suwa yaro na.
Ai, abinda ma muke tunani za mu yi, ai za mu iya haɗiye masarautar ka mu shigo da ita nan, sai mun raba ta biyu. Ka fahimta?
A wannan abu nan ba za a ƙwace.
A haɗiyewa aka ce, ai haɗiyewa.
Ha.
Eh, ka san ka sa ka ɗauki abu ka sa a bakinka. Kamar abinci sai ka ji ka haɗiye.
Eh, wannan babban magana ne fa.
Babban magana ne. Saboda haka kullum za mu dinga zama da kai a nan fadar. Tare ma muke da kai, kai ma kana gefe, ni na gefe.
Duk wannan kyali-kyali ni ma za ne ga wannan abubuwa masu kyau.
Ƙwarai kuwa, nan za ka dawo. Hakikatan amuran.
Tare za mu dinga sama a nan.
Ƙwarai kuwa. Kana da abin mamaki ne?
A, ai wannan ya fi faɗi, ya fi nawa baba.
A to ba shi, to za ka dawo nan ka zauna.
Ai wannan za mu zauna mu yi magana gaskiya.
Hukumar lahu la ajabun.
Eh, wannan mane ne kace?
Wannan namu ne, wannan zancen tukun yanzu ba ku da wannan.
Oke, haka ya ce, ai ran Salma ya ce, yanda ka faɗa ya ce, eh, ka mamata na ji.
Hukumullahu la ajabun.
Aka ya faɗa rana.
Abun babba ne ai.
Ai kaga wannan kalmar naka ya fi nawa.
Babba ne. Ya ba ku da wannan aiko. To mun ji daɗi Toro da wannan abubuwa da aka.
Amma yanda ka faɗa, wannan gunki nawa na kakannina, ka san dole na tawo da shi.
Gunkin?
Eh mana.
To, eh.
Shi ina bashi.
Ana bashi abinci ne?
Eh mana, yana shan jinin biri.
To. To.
In ya sha jini sai ni na ci biri.
To barata kuma tana da yawa. Kai ka ba ira a tafiyar ku.
Eh, aka ya tafi.
Haka ita fi.
Eh. To, yanda za a yi da kiɗa da rawa a kawo shi nan garin.
To.
Ka gane?
Eh.
Yanzu mu ci gaba da mulki.
Za mu je ma can ɗin ba an kashi nan ba. Zan tura mutane a je a gaishe shi, sai mu ɗan haƙa rami sai mu binne shi a ciki.
Ah.
Ya ɗan yi bacci kafin a gama shirye-shiryen abubuwanka.
In ya yi bacci, ai wannan abubuwa da yake kare ni, yake kare ni, ai zai daina.
Za ka samu wanda zai ci gaba da kare ka, babbar kariya.
To.
Ka dai kwantar da hankalinka, Toro. Mai martaba.
Sarki.
Sannu Toro.
Sarki.
Toro, Toro.
Wannan abu nan babban magana ne. Yanzu abu ne wannan kakanni kakanni da suka aje. Ai.
Toro, a bar wannan dai zancen.
To.
Ba wannan zancen. Yanzu mu je mu ɗan samu mu ci abinci ko?
Eh, haka ne.
Mu ci abinci, sannu Toro. Sannu.
Na gaji, a samu ruwan kwakwa.
Dole, dole, dole.
Na sha ruwan kwakwa.
Ba mu da na kwakwa a nan.
Ah.
Eh. Ba kwakwa a nan. Kama dai mai ɗan zarzar sai ka sha ko?
Kuma na manta na ce a kawo mun daga gari da na samu.
Nan kaka damu, ba komai sarki, ba komai.
Kun shanye naira nan da muka kawo lokacin mu baya, kun shanye gaba ɗaya ne?
Me?
Wannan ruwan kwakwa da muka kawo wa.
Ai ba mu gan shi ba mamu.
Ah, Rantali ya yi kuskure, kuma na sa Gimbiya dole.
Eh.
Su tuna wa Rantala aje a cikin ɗakin sarki.
Eh, ba abin nan wannan ɗin dai. Eh.
Kaga ya kai ma ka sha kaga yayi daɗi ko? Yana sa zuciya yayi kasa.
Haramun ai wannan.
Haramu me ka kace?
Haramu, wani na an ajiye shi ne a wani guri. Haramun kuma muna son Allah ya raba ku da shi. Haka ina na wani ruwa.
Ai in aka raba yayi kyau yanda ka ce.
Aka raba ba, Allah ya raba mu da shi. Kaka na raba, ka raba, mun raba.
Sai mu sha daban daban.
Ku sha kuma za ku daina in Allah yadda. Mun gode Mallam Sarki.
Yawwa.
Bara sai mu ko abin nan aka abin nan ko?
A kawo, a kawo.
To. Wai, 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 wannan mutane, wannan mutane, wannan mutane. Ƙoƙarin musulunta da mutumin nan. Gaba su a wannan da'iman ɗin, to jahannama za su shiga.
A ɗan Mori, ashe kai ne a tafe.
Wallahi ni nake tafe, ranka ya daɗe, barka da warhaka.
Barka ka dai, ya gida, ya aiki?
Alhamdulillah, mun gode Allah, ranka ya daɗe.
Ya abubuwa kuma?
Duk alhamdulillah, mun gode Allah, ranka ya daɗe.
Ya mai martaba sarki?
Mai martaba ana nan lafiya lau.
To alhamdulillah.
Ai, masha Allah. To mai girma ɗan maje, ba ƙara na kawo ba.
To.
Gyara nake so a ɗanyi.
To.
A cikin nan cikin gidan sarki.
Cikin gida?
Eh.
Ai daman ɗan Mori ku ya kamata ku dinga gano gyara.
Gaskiya ne, gaskiya ne wannan.
So sai kuma ku zo ku faɗa sai a je a yi gyara.
Gaskiya ne.
Me faru?
To dama dai abin da yake faruwa shine Gwaggon Baba.
To.
Abin da take yi gaskiya yana wuce gona da iri.
To, wani abu ta sake yi?
Saboda Ƙwarai da gaske. Saboda tana yin wasu abubuwa wanda ba su kamata ba. Ni dai na kasa gane kanta.
To.
Ina tunanin ta manta cewa yanzu sarki na yanzu ba Ciroma ba ne ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Tunda yanzu sarki ne.
Gaskiya ne.
Sarki kuma dole da yi masa ladabi da biyayya.
Haka, haka yake.
To amma Gwaggon Baba tana gaza yin wannan abu. Ranka ya daɗe.
Gaskiya ne.
Shine nake ganin ya kamata a shigo cikin lamarin domin a kawo gyara.
A ɗan Mori, ban tari numfashinka ba. Gwaggon Baba tun fil azal halinta ne wannan. Kuma gwaggo ba yadda ba mu yi da ita ba, ranan ma akwai na kwanakin baya. Gani ga mai girma waziri, amma haka ta dinga ci mana mutunci a gaban mai martaba. Kaga ba ladabi kenan.
Babu gaskiya.
Kuma duk inda aka ce sarki iya nan sai an yi ladabi.
Sai an yi ladabi, dole ne, dole ne, ko wane ne.
Eh, ko waye kai, kuma ko ɗan waye kai.
Gaskiya ne wannan, haka yake.
To rasdan da ya zo gaban sarki ba biyayya yake yi ba?
Biyayya yake, sai da ya ladabi.
Uban kowa ne.
Uban kowa ne, gaskiya ne wannan.
Ba
Gaskiya ne wannan, ranka ya daɗe.
Wannan magana da ka kawo na ji daɗi.
Eh.
Kuma ni ma kaina ina gabar daman a nemi gyara.
Eh, gaskiya ne wannan.
To, babu da yadda za mu yi, matar sarki ce.
Eh.
Amma a shawarce zan je in samu mai girma waziri.
Eh.
Za mu yi magana da shi. Za mu samu mai martaba sarki akan Gwaggon Baba, shi ma ransa ya ɓaci.
Gaskiya ne.
Ransa ya ɓaci.
Gaskiya ne wannan.
To wala Allah sai mu yi wani abu na hikima wanda ita kanta gwaggon za ta samu sauƙi a ladabtar da ita.
Eh, gaskiya ne.
A haɗa ta da sarkin dogarai.
Gaskiya ne wannan, wannan haka yayi.
Kai ta gidan sarkin dogarai a kulle.
Shikenan ta zauna a can ba?
Eh, a ajiye ta zuwa wa'insu kwanaki.
Sai ta fito.
Sai ta fito, ta yi ladab.
Gaskiya ne wannan.
Ko ba haka ba?
Haka yake, ranka ya daɗe.
Shine saboda abin ne dai sai yayi yawa.
Gaskiya zai yawa.
Gwaggon Baba ta yi wa'annan matan da aka auro su ma sai su
Sai su koya, sai su koya daga gare ta. Shine abin da yake ne. Ita ce babba.
Shine.
Ita ce babba, abin da ake nuna mata kenan kuma.
To abin da kai abu ne kai kyan kai.
To masha Allah.
Eh, kai kyan kai.
Masha Allah, ranka ya Amin, amin, ranka ya daɗe.
Kuma Allah ya albarka. Eh, sai a koma a je a shiru da baki.
To ba matsala, ranka ya daɗe.
Kuma Allah yadda za mu san matakin da Insha Allah.
To ba matsala, ranka ya daɗe. Ba matsala, godiya nake, ranka ya daɗe.
Na gode.
Godiya nake, na barka lafiya, ranka ya daɗe. Masha Allah.
Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara sarki lafiya.
To, ya kumbo, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, Allah ya ƙara sarki lafiya, Allah ya ja da ran sarki. Allah ya taimaki sarki. To dama dai na zo in yi Allah ya sanya alheri ne.
Madalla.
In taya murna. Kuma
Allah ya taimaki sarki. Yanzu kamar ni a ce ina a matsayin uwa a gidan nan. Uwa ce a gurin gwaggon baba. Ba wai ƙarar ta na kawo maka ba. Amma ni dai a tunanina sai in ga na fi ƙarfin in shiga gurin 'yan daka. Kamata yanzu a ce yarinyar nan ta tura ni gurin 'yan daka. Ba ni da matsayin da zan zauna ta ware mu wani guri na musamman a matsayina na uwarta. Sai ta kai ni gurin 'yan daka.
Yanzu ya kumba abin da aka yi kenan? A can aka ce ki je ki zauna, an ba da sashi?
A can aka ajiye min kayana. Ni ma a can nake a zaune.
Wannan al'amari bai daɗi ba gaskiya, wannan guri bai kamace ki ba, kuma ba za mu yadda ki zauna a wannan guri ba. Kuma kin san al'amura ne na gwaggon baba, ita sai haƙuri a al'amuranta.
Haka ne.
Nan ni ma ba irin zaman da ba ta mun ba, ta mun duk abubuwa dai da ba za a ba, kin san komai. So amma ki haƙuri. Za mu canza miki sashi, mu mai da ki wani sashi na daban.
Allah ya taimaki sarki, godiya nake.
Allah yadda. Saboda haka kuma sai kina ɗan samun ta, kina ma ɗan gaggaya mata abubuwa na yanayi na rayuwa.
Haka ne.
Ta dinga ganewa yanzu mu mun zama sarki ba Karabuta ba ne mu.
Da ba yanzu ba.
Ko ba haka ba ne ba?
To, duk da dai yanzu kaga akan tsininta take. Amma zan yi ƙoƙari insha Allah. Zan dinga gaya mata gaskiya. Idan kuma za ta yi ba daidai ba, za a kukkufe ta insha Allah.
Saboda magana ce ta wani abu guda ɗaya, ba mutuncinmu ba ne a ce mun saki mace yanzu.
Haka ne.
Ko ba haka ba ne ba?
Ina, ina.
To amma ita tun da aka zo aka yi wannan aurarruka da aka yi, likafa ta ɗagu gaba ɗaya, babu abin da yake zuwa sai wulaƙanci, sai maganganu, sai waye. To mu mun wuce lokacin da za a dinga irin wannan.
Gaskiya, banda abinta ai ci gaba ne.
To.
Ci gaba ne banda abinta. Yau ta fi so ka zauna a haka da ita ita kaɗai, kuma sarautar ba ta fi komai ba.
Tafi tafi. Allah ja hankalinta, dinga dai kwabarta.
Insha Allah.
Naki za mu canza guri.
Insha Allah, godiya nake.
Da muke Amin ya kumbo.
Godiya nake, Allah ya ƙara sarki lafiya. Godiya nake.
Dan Muri.
Na'am, sarkin kasuwa.
Barka da wannan lokaci.
Barka da wannan haka.
Ya fama?
Mun gode Allah.
Ya kunji kunji a ina ina?
Mun gode Allah.
Wato Alhamdulillah.
ya aka ji da jama'a? To mun gode.
Wato Dan Muri, abin da yasa na sa a kira mun kai.
Ina jin ka.
Kan wata magana ko kuma maganan nan ce dai wacce kai ma ka san da ita.
To ta Alhaji Tanko ko?
Ƙwarai ma kuwa, wannan magana ita ce ta sa na sa aka kira mun kai.
Eh, na
Wato abin da nake so da kai, Dan Muri. Dan Allah kaga kafi kowa kusa da sarki.
Wannan haka yake.
Ka ƙara neman mana alfarma akan wacce muka nema, a sassautawa Tanko wannan hukunci da aka ɗaukan masa.
Sarkin kasuwa, kaga dai mai martaba idan ya fushi kan ya sauka ana jimawa.
Wannan shine dalilin da ya sa na biyo ta hannunka, ai kafi kowa kusa da sarkin. Wato ka san me nake so ka sani? A yanzu haka idan ka ga iyalan bawan Allah nan sai ka tausaya musu. Sai ka tausaya musu irin halin da suke ciki. Shi yasa nake so dan Allah ina ƙara neman masa wannan alfarma. Da tunda kaga ka fi kowa kusa da sarkin nan, a yanzu haka kaga wasu kaya ma da na taho da su.
To.
Kaya ne na sawa, dan Allah a je a neman mana alfarma a sassauta wannan bawan Allah akan hukuncin da mai martaba ɗaukan masa.
Sarkin kasuwa, abin da za a yi, wannan kaya ba zan kai su ba, sai dai ku zo da kanku, ina ga shine zai fi.
To haka yi ganin yafi, Dan Muri?
Ni dai a gani na ba.
To shikenan, hakan ma kai ƙoƙari, godiya nake ma da wannan alfarmar da kai mu. Amma idan da ka duba abotar da ke tsakanin mu tun muna yara muka taso tare, ya kamata a ce kai mun ƙoƙari fiye da wannan, Dan Muri.
To yanzu dai sarkin kasuwa, ka san sarkin ne sai an bi shi a sannu sannu, sai an bi shi a hankali, saboda akwai abubuwa da wanda ba za a ringa musu garaje ba, dole sai an bi mai martaba a hankali a hankali cikin nutsuwa. Shine abin da nake gani.
Gaskiyarka ne, Dan Mori. To na ji na karɓi wannan uzuri da ka kawo min, amma duk da haka a roƙa mana alfarma, a neman mana tuba, kuma ka roƙa mana lokacin zama da sarki, ko kuma ka laliban mana izinin zama da sarki, domin in zo in faɗi abubuwan da suke a cikin Wannan maganar duk da dai ya sani ƙara neman alfarma ne, kuma ko a wancan lokacin dama mun nemi alfarman nan, shine kuma za mu ƙara biyowa mu ƙara roƙa saboda halin da iyalan wannan bawan Allah suke a cikin Malam Tanko. Ba ma sai na zo tare da Alhaji Tajo ba, ni kaɗai zan zo domin in ga sarkin nan. Dan Allah ina roƙo wannan alfarma a neman mun wannan izinin daga wajen mai martaba.
To, in dai wannan ne zan yi iya ƙoƙari na ga na tabbatar da cewa mai martaba ya ba da dama an zo an gan shi. Wannan zan yi iya ƙoƙari na dai. Amma dama ni dai ina taka tsantsan ne, ina tsoro tsoro a cikin al'amari.
Shikenan dan More, nagode, nagode wannan alfarma da kai mun, nagode. Allah ya bar zumunci, Allah ya bar mu tare.
To madalla, na barka lafiya.
Lallai Yakumbo, ke saboda Allah, ke da na ce ki je ki samu wannan 'yar uwar taki a ga yanda za a yi, kuma shiru yau sati nawa rabona da ke saboda Allah.
Kana ji mai unguwa? Ni fa baka san halin da nake ciki ba a yanzu. Kaga tun farko sai da na ce maka ba zan je gidan yarinyar nan ba. Ka san rabuwar da muka yi da ita. Ka tashi ka ce sai na je gidan yarinyar nan. Na bi umarninka saboda dai duk dai dan a dace. Na tafi na je na sami Ina jin ka.
Ina zuwa Yakumbo. Ai abin da ya sa na tura ki, na ce miki ki haƙuri duk abin da zaki gani, saboda kin ga kar abin nan ya zo ya subuce mana.
Ina kai ka.
To.
Ka san abubuwan da na jure? Yarinyar nan da ta rufe ido ta dinka min cin mutunci ba za ka ce uwarta ce ni ba.
Eh?
Ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba, ta inda ta shiga ƙarshe dai ni na zama 'yar, ita ta zama uwar.
Saratin?
Saratun da nake gaya maka. In gaya maka wani babban cin mutunci ma da ta yi min. Ka san ko gurin muhalli bata bani ba, a cikin 'yan daka ciki ta watsa min tsummukarai na in je in zauna a can.
'Yan daka?
'Yan daka dai da ka sani.
'Yan daka ya kumba duk matsayinki a matsayin uwa.
Duk ba wannan matsayin, haka na jure na daure na ce akwai lokaci. Amma ka san wani abu? Mun yi magana da mai martaba.
Alhamdulillah. To kin ga ai haƙuri ya kai.
Yawwa.
Ba dai 'yan daka aka kai ki ba?
'Yan daka aka kai ni, kuma lokacin da na yi fushi na ce ba zan zauna ba, ina na kama.
Yakumbo.
Eh.
Bari in tanadi salalla in ajiye miki. Ai
bari ma in maka albishir.
Ai daɗin da na ji.
Eh.
Kin samu ganin sarki?
Na gan shi ido da ido.
Alhamdulillah.
Magana da shi.
Alhamdulillah.
Na fashe mishi da kuka.
Yawa.
Yanzu Allah ya ja da ran sarki. Kamar ni ina a matsayin uwa a gidan nan. A kai ni cikin 'yan daka, maganan nan ta girgiza shi, ya ce 'yan daka.
Alhamdulillah.
Na ce wallahi nan yarinyar nan Saratu ta kai ni.
Wato da alama mai unguwa ya kusa ya zama sarki.
Ya kusa ya zama sarki cikin hukuncin Allah. To ya ban haƙuri, ya ban haƙuri inda ka san ni na haife shi.
Sarkin da kansa.
Da kansa. Ya bani haƙuri ya ce dan Allah dan Annabi in yi haƙuri zai nema min muhalli, ni ma na wani kaina. Kuma a ƙarshe in gaya maka ya fito da wata buƙata.
To.
To ni ma na samu damar da zan goga a cikin gidan nan. Ya ce abin da ike so da ni. Ka san tun da i ƙaro matan nan suke ta tafka bala'i da yarinyar nan. Ai ni na ji daɗin haka. Saboda za ta gane muhimmanci na.
Da kyau.
Tun mutuncin da ta yi.
Kin ga yanzu dole ta dawo ta jaki a jiki.
Ta haɗe kai da ni.
Ta haɗe kai da ke.
In ba haka ba tana ji tana gani ma gidan zai iya gagararta.
Sai ki koma ke ce uwar waɗancan matan
da gudu ma sosai ma, inda ka ji dan shi ai nan kake koma, kai ka riga ka san ni.
Wannan haka yake.
Kai ka riga ka san ni. Ice to yanzu abin da na arzikin da nake nema a gurin ki, ki zauna da yarinyar nan Saratu. Ki dinga ja mata kunne.
Dalai ban Allah, dalai ban Allah. Masarautar da muke nufi ikon Allah ne a cikin gida.
Duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na intanet dalafmkano.com. A madadin hukumar gidan rediyon Dala FM da kuma mataimaka na musamman Ali Wali da Buhari Isa, Abba Ibrahim Lafazi da ya sarrafa na'ura. Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Dala tushen gudu ne, dala birnin ko.
Masarauta ce gun ɗan uwa, mulki ga iko, talatin ƙasaita, kwarjini ga haiba, mai dawa kai tari, noma ga kiwo, mai silken yaƙi, da barare tari, mai takobi da mashi,